Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su kamo maharan jihar Niger. Gwamnatin jihar Zamfara ta raba babura 65 a matsayin goyon baya ga masu kula da tsaftar muhalli a Gusau. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta bayar da tallafi ga marasa lafiya da ke asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura. Akalla mutane 25 sun rasa rayukansu yayin da wani kwale-kwale ya kife a jihar Yobe. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ta nuna damuwa kan harin da Amurka ta kai a Venezuela. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan tsaro da babban hafsan tsaro da manyan hafsoshin soji da babban sufeta janar na 'yan sanda da daraktan hukumar tsaro ta farin kaya da su farauto tare da kama maharan Kasuwar Daji da ke jihar Neja domin fuskantar hukunci. Idan ba a manta ba, a ranar Asabar ne wasu mahara suka afkawa ƙauyen Kasuwar Daji, inda suka kashe fiye da mutane 30 tare da sace mata da ƙananan yara da ba a san iya adadinsu ba, da kuma ƙona kasuwar da sace kayayyakin abinci. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar, ta ce shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su kuɓutar da mutanen da maharan suka sace. Sanarwar ta ce ana zargin maharan sun fito ne daga jihohin Sokoto da Zamfara domin gujewa hare-haren da Amurka ta kai musu a jajibirin Kirsimeti. Haka kuma Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyya ga iyalan mutanen da maharan suka kashe. Gwamnatin jihar Zamfara ta raba babura 65 ga masu kula da tsaftar muhalli a Gusau, babban birnin jiha, a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin tallafawa da rage wahalhalun ayyukan tsafta na yau da kullum. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Da yake jawabi a bikin ƙaddamar da rabon, gwamnan jihar Zamfara, wanda mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya wakilta, ya bayyana cewa an ba da tallafin ne domin ƙarfafawa waɗanda suka amfana da kuma inganta su wajen kula da tsafta a birnin Gusau. Muƙaddashin gwamnan ya gargaɗi waɗanda suka amfana da su kasance masu himma da kuma ɗaukar nauyin amfani da baburan, yana mai gargaɗin su kan amfani da su ta hanyar da bata dace ba ko sakaci, wanda ka iya jawo takunkumin gwamnati da ya dace.
Na tsaya a madadin mai girma gwamna domin in ƙaddamar da aikin alherin da ya saba yi, da yake tunanin koyaushe ya yi a jihar Zamfara daga nan har lokacin da Allah ya ɗiban mai, in shekara 8 ne, in ma ana 12 ya 12. Kwanan baya mun shaidi motoci guda 10 da ya ba shugabannin wannan fanni. Ranar ne suka nemi su ma a ba yaransu in akwai dama, ko suka faɗi bakin Dauda na jin su, zuciyar Dauda tana jin su, ashe abin da kurkusa yau ga babura Allah ya kawo su. Ga babura 65 waɗanda za a ba supervisors.
Mani Malam Mummuni ya ƙara bayyana cewa gwamnatin jihar Zamfara ta mayar da hankali wajen ƙarfafawa matasa da kuma samar da ayyukan yi, inda ya ce gwamnati ta raba motoci 10 ga shugabannin matasa a faɗin jihar, kuma yanzu babura 65 ga masu kula da tsaftar muhalli, yana mai tabbatar da cewa za a ƙara ƙaimi ga sauran matasa a nan gaba. Ya yi kira ga waɗanda suka amfana da su kula da baburan da kyau da mutunci. A wata mai kama da haka kuma, muƙaddashin gwamnan ya ƙaddamar da rarraba kayan aikin sana'a da sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, Sanata Ikra Aliyu Bilbis, ya shirya wa matasa a mazaɓarsa. Kayayyakin da suka haɗa da babura, keken ɗinki da firji, jimillar kayayyaki 750 wanda aka raba wa matasa maza da mata a faɗin ƙananan hukumomin Gusau, Tsafe, Maru da Bungudu don ba su damar dogaro da kansu. A jawabinsa yayin ƙaddamar da kayayyakin, muƙaddashin gwamnan ya yaba wa Sanata Ikra Aliyu Bilbis kan wannan shirin, sannan ya yi kira ga sauran zaɓaɓɓun wakilai da su yi koyi da shi ta hanyar kawo ayyukan ci gaba masu ma'ana a jihar Zamfara da kuma samar da wakilci mai inganci ga al'ummarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Khadija Sani Ibrahim.
Biyo bayan irin hasarar da wasu daga cikin manoma suka yi na rashin samun kayan amfanin gona a damunar da ta gabata a ƙaramar hukumar mulkin Karasuwa da ke jihar Yobe, Honorable Adamu Dala Dogo, ɗan majalisar dokokin jihar Yobe, ya tallafa wa mutane 300 maza da mata da naira 50,000 50,000 kowannensu domin rage masu raɗaɗin da suke ji. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Ragashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Duba da yadda manoma da dama suka yi asara a gonakinsu sakamakon rashin samun amfanin gona kamar yadda aka saba a damunar da ta gabata, Honorable Adamu Dala Dogo, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Karasuwa a majalisar dokokin jihar Yobe, ya raba wa wasu maza da mata 50,000 50,000 su mutane 300 domin su rage raɗaɗin yanayin da ake ciki.
Wannan dai shi ne karo na biyu da muke launching irin wannan taimakawa al'umma. Kuma wannan karo za ku ga ɗaba mutane da ma ba san su ba. Wani zai ce ai kullum muna tare da Adam Dala, kullum ina gidan shi, kullum ina fama da shi, amma ya sa suna na baya ciki. To mun kafa kwamiti ne, muka duba akwai mutane da muka sha wahala nan da su, wasu ma delegate ne wanda suka zaɓa Adamu Dala Dogo, wasu ma delegate ne wanda suka zaɓi Honorable Mai Mala Buni. Amma tun da aka yi siyasar nan, wani bai taɓa zuwa gidana ba, bai taɓa zuwa gidan Sidi ba, bai taɓa zuwa gidan chairman ba. Yana garin su, yana noma, yana zaune. Muna kira da mai girma gwamna ya yi amfani da wannan dama, ya yi amfani da majalisar ta SEMA a taimaka wa al'ummar Karasuwa, domin muna cikin fama rashin abinci yanzu yana damun mutane. Duk da ara abincin da ke da shi, wallahi wani bai da naira 15,000 da zai siya kasuwa su wani abu. To saboda haka, ko ta ɓangaren shi ko ta ɓangaren NGO, ina kira ga al'ummar Karasuwa da mai girma gwamna a taimaka mata, a taimaka mutane, a sa mutane zo su duba mutane ƙauyuka ba ƙauyuka, a aiko musu abinci domin mu tarba mu yaƙi wannan yunwa da ya samu mutanen kai. Your Excellency, saboda wannan damuwa yanzu akwai abin da ke damun mu, ba ma Karasuwa, Yusufari, Yunusari, Machina da ɓangaren Bada ma gaba ɗaya. Yanzu matasan mu sama da 10,000 sun tafi Libya. Yaro zai je Libya yanzu kwana na wani da ƙyar ya dawo, ba yi da komai kan Allah ya zo da shi. To wannan yara ba mu sa mutane su je su koya a Libya nan ba.
Honorable Yawo Usman Daciya, mataimakin kakakin majalisar dokokin jihar Yobe, ya ce tabbas abin da Honorable Adamu Dala Dogo yana kan hanya, kuma ya yi kira ga dukkanin wanda suka samu wannan tallafi su amfani da shi ta yadda ya kamata.
Wanda bai samu ba, to tun da an ba wa makwabcinsa, ya yi tunanin shi ma gobe za a ba shi. Kuma insha Allah abubuwa suna nan tafe, sauƙi yana zuwa muna gani. Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda kowa ya sani, gwamna yana iya ƙoƙarinsa.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun yi jinjina matuƙa gaya da godiya ga Honorable Adamu Dala Dogo.
Da dukkanin mutanen da muka zaɓa, irin su Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, su Tijjani Zanna Zakariya, duka irin guntun ayyukan ne wanda ake rage a gwamna, shi ma mai girma dan majalisa yana yi a ɓoye, ya ce to wannan ɗin bari a fito a yi kaɗan a bayyane a gaban mutane. Sa'an nan muna ƙara masa godiya bisa ga ayyuka da yake nema wa yaranmu 'yan Karasuwa da suke samu saboda a rage yawan marasa aikin yi. Mai gida, mutanen Karasuwa suna yi maka fatan alkhairi.
Halin da ya tara mu a nan shine abin da alherin da shi Honorable Adamu Dala Dogo ya tara mu ya yi wa jama'a. Dama ba yau aka fara ba, ya daɗe yana yi.
Wasu daga cikin waɗanda suka samu tallafin 50,000 50,000 a cikin mutum 300 a yankin Karasuwa sun yi godiya wannan taimako da suka samu.
A gaskiya wannan farin da aka bai wa jama'a kuma da aka bamu, alhamdulillah, mun gode wa mai girma Matawallen Nguru, Alhaji Adamu Dala Dogo, da ya yi kwafasa, ya yi ƙoƙari da shi da mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni. Mun gode musu abin da suka yi, Ubangiji Allah ya taimaka.
Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawan, ta ba da tallafi ga marasa lafiya da ke karɓar magani a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura a matsayin wani ɓangare na ayyukan agaji na ƙarshen shekara. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da sakatariyar yada labarai ta ofishin uwar gidan gwamnan, Rabi Yusuf, ta fitar. Ta ce a lokacin ziyarar an rabawa marasa lafiya da aka kwantar da su a asibitin tallafin kuɗi naira 150,000 kowannensu domin taimaka musu wajen biyan kuɗin magani Da kuma rage wasu ƙalubalen kuɗi. Uwar gidan gwamna ta jaddada muhimmancin tausayi da kulawa ga marasa lafiya, tana mai cewa tallafawa marasa galihu ya kasance babban abin da ta sa a gaba a cikin shirye-shiryenta na jinƙai, wanda ya yi daidai da shirin gwamnatin jiha na inganta jin daɗi da walwalar al'ummar jihar. Hajiya Huriya Dauda Lawal ta yi addu'o'in samun lafiya tare da tabbatar musu da cewa gwamnati na ci gaba da damuwa da goyon bayansu da jin daɗinsu. Waɗanda suka amfana da tallafin sun nuna godiya ga uwar gidan gwamna bisa wannan tallafi da aka yi musu a kan lokaci, inda suka bayyana taimakon a matsayin wani abin tausayi ga talakawa. Akalla mutane 25 ne suka rasu yayin da aka ceto 13, sai wasu 14 da har yanzu ba a gano su ba, bayan da wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji 152 ya kife a ƙaramar hukumar mulkin Nguru ta jihar Yobe. Hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Yobe, YOSEMA, ta ce hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 7:48 na yamma a ranar Asabar yayin da fasinjoji ke tafiya daga garin Adiyani na jihar Jigawa zuwa Garbi a Nguru. YOSEMA ta bayyana cewa fasinjojin na dawowa ne daga harkokin kamun kifi, noma da kasuwanci a lokacin da kwale-kwalen ya kife. Hukumar ta ce ana ci gaba da aikin bincike da ceto tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da al'ummar yankin. Gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mamatan tare da umarnin a bawa waɗanda abun ya shafa kulawar lafiya da tallafin gaggawa. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, ECOWAS, ta bayyana damuwarta kan harin sojin Amurka da gwamnatin Shugaba Trump ta kai a Venezuela tare da yin kira ga dukkan ɓangarorin da su yi hattara da kuma mutunta dokokin ƙasashen duniya. A cikin wata sanarwar ta fitar a Abuja, ECOWAS ta amince da haƙƙin kowace ƙasa na yaƙi da manyan laifuka ƙasa da ƙasa kamar ta'addanci da safarar miyagun ƙwayoyi. Ƙungiyar ta jaddada cewa dole ne a aiwatar da hakan bisa ƙa'idojin dokar ƙasashen duniya da kuma mutunta ikon ƙasashe masu cin gashin kansu. Ƙungiyar ta kuma tunatar da al'ummar duniya wajibcin mutunta cikakken ikon ƙasa da 'yancinta kamar yadda sashe na 2 sakin layi na 4 na kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada, wanda ke hana amfani da ƙarfi ko barazanar amfani da ƙarfi kan wata ƙasa. Haka ma Afirka ta Kudu ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta gaggauta zama, tana mai kiran harin da Amurka ta kai da kuma kama Nicolas Maduro a matsayin ƙeta, yayin da ƙasar Namibia ta yi Allah wadai da matakin na Amurka, tana mai cewa kama shugaba Maduro da matarsa ya saɓa wa ikon ƙasa da 'yancin Venezuela. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su kamo maharan Niger. Gwamnatin jihar Zamfara ta raba babura 65 a matsayin goyon baya ga masu kula da tsaftar muhalli a jihar. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta bayar da tallafi ga marasa lafiya a asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura. Da ƙarshe kuma kun ji cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma ta nuna damuwa kan harin da Amurka ta kai a Venezuela. Amma dai waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da na fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.